Akwai 'yan nasiha da nake so in mana, sannan kuma da ɗan jan hankali da kuma warware wata matsala da na ga cewa wajibi ne, yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa wannan al'ummar na umarni da kyakkyawa da kuma hani ga barin mummuna. A da farko dai wajibi ne malamai da ɗaliban ilimi 'yan uwana su zama alkhairi cikin wannan al'ummar, su zama masu shiryarwa a cikin wannan al'ummar. Wannan ko zai faru idan sun haɗu ba su zamo wato a rarrabe da cin kafar juna ko cin mutuncin juna ba. Don haka duk lokacin da wani ya yi wata magana, magana da ta zamo ta saba wa abin da ka fahimta na addini, to ko dai ya zama wannan mutumin mutum ne wanda za ka iya samunsa kuma ku fahimci juna, to wajibi a kanka shine ka same shi, ka isar masa da saƙo, ku fahimci juna da shi. Idan ba ku fahimci juna ba, shi yana kan fahimtar sa, kai kana kan taka, kuma kana ganin wannan abun ya shafi al'umma, dan ya shafe shi shi kadai ne, in ka gyara masa ya karɓa shi kenan, bai karɓa ba ka ƙyale shi. Amma idan ya shafi al'umma, to wajibi shine ka zo kai ma ka gaya wa al'umma fahimtar ka akan abu, ka ce ni ga fahimta ta akan wannan abu, halal ne ko haram, ba tare da ka ci zarafin wancan din ko ka ci mutuncin wancan din ba, domin fahimta ce. Kar ka yi masa mummunan zato, ka ɗauka cewa shi tsaba son zuciya ne ko kwaɗayin wani abu ne. A'a, ka yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so tsakanin mu'minai. Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Ana so ya zama mu'minai suna yi wa ƴan uwansu kyakkyawan zato. Mummunan zato yana daga cikin abin da Allah ya hana mu wa juna, ko kuma wanda ya yi wannan kuskura ya zama da cewa wanda ka san cewa ba hanyar da zaka isa zuwa gare shi, ko kuma ka san cewa ko ka je ba za ku fahimci juna da shi ba. Idan wannan abin ya shafe shi ne shi kadai, sai ka ƙyale shi, domin bai shafi kowa ba, shi ya shafa tsakaninsa da ubangijinsa. Amma in ya shafi al'umma, to wajibi ne ka bayyana al'umma wannan abun matsala ne, ka bayyana musu cewa wannan abun ba daidai ba ne, ga gwargwadon fahimtarka. A nan ɗin ma fa ba a yadda ka ci mutuncinsa ba, ka faɗi gaskiya, domin yana daga cikin abin da ke rufe idon mutane su kasa karɓar gaskiya ko da ka zo da ita. In ya zama cikin gaskiyar da ka zo da ita akwai cin mutunci, akwai cin zarafi, to yana daga cikin abin da ke sa mutum kwata-kwata ya kasa gamsuwa da wannan fatawar taka, ko ya kasa karɓar wannan gyaran naka. Al-Imam Shafi'i rahimahullah, duk da irin martabarsa a cikin wannan al'umma tamu, amma abin da yake cewa: ta'ammadi bi nushika bin firadi, fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbih la arda as-sima'a, wa in khalaftani wa asaita amri fala tajza idha lam tuta ta'a. Al-Imam Shafi'i yake cewa ka nuface ni da nasihar ka ni kadai, in ka ga na yi wani kuskure ka nuface ni da mun nasiha ni kadai, ka nisanci mun nasiha a cikin mutane. Haka Al-Imam Shafi'i yake faɗa, ya ce domin nasiha a cikin mutane ni ina ganin sa ɓatanci ne, ba zan iya sauraron ka ba. Al-Imam Shafi'i yake faɗa wannan, ba zan iya sauraron ka ba. Yace in ko ka saba min, ka ƙi min abin da na gaya maka, ka zo kai min nasiha ko kai min abin a cikin mutane, ya ce to kar ka zarge ni in baka ga na bi abin da ka faɗa ba, domin nan ɗauke shi a matsayin cin mutunci ka zo kai min. Wannan duka yana cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka har yanzu al-Imam Shafi'i din yana cewa: man wa'adha akahu sirran faqad nasahahu wa zadahu. Duk wanda ya nasiha wa dan uwansa a ɓoye, to lalle wanda ya masa wa'azi to ya ne masa nasiha kuma ya masa ado. Wa man wa'adahu alaniyatan, amma duk wanda ya zo yake masa wa'azi a bainar jama'a, faqad fadahu wa shanahu. Yace to wannan kawai ya masa tonan asiri ne, ya ci mutuncinsa ne, ya munana shi. Duk wannan Imam Shafi'i yake faɗa saboda mu gane yadda magabatanmu suka ɗauke da ake yin nasiha wadda ake nufin Allah subhanahu wa ta'ala da ita. To ƙarƙashin wannan nake so in yi wata nasiha. Da a ce Wanda ya yi wannan abun zan iya samunsa kuma mu fahimci juna da shi, to da shi zan gaya masa da kansa ya gyara da kansa, ya gyara wa al'ummar da ya sa cikin wannan rudani. Amma ni ban san ta inda zan same shi mu tattauna da shi mu fahimci juna ba a cikin wato al'umma, wanda a fahimta na da yawa daga cikin mutanen da suka yi sallar Juma'a jiya a masallacin Dutsen Tanshi, a fahimta na ba su da sallah. Shi ne fahimta na, bisa fahimta ta da nassosin shari'a da nassosin maganganun malamai magabata na ƙwarai. Abin da ya faru, wani bawan Allah ya zo nuna mu a wayarsa, ikon Allah ni ba mu ba, amma sai wani bawan Allah ya zo nuna mu hudubar yadda abin ya faru. Liman ya zo lokacin da zai huɗuba, ya ce yana zazzaɓi, amma dai ya samu sauƙi, aka ce Allah ya sauka. Ya zo yi jawabi, akwai dogon jawabi da yake yi wanda shi ya ce ba huɗuba ba ne wannan, ya ce wannan sunansa fassarar huɗuba, domin abin in ka gan shi ya yi kama da firi huɗuba, za a zo kusan awa 1 ko minti 40 ana ta bayanai, mutane suna ta'aliki, wannan yana sharhi, amma duk an ce fassarar huɗuba ne, wanda da wahala. Amma dai tun da ya faɗa haka mun yarda cewa fassarar huɗuba ne, ba za mu ce firi huɗuba ba ne, saboda shi a fahimtar sa ya ce firi huɗuba bid'a ce, da haka shi ba ya firi huɗuba a masallacinsa, amma yana fassarar huɗuba, ya ce fassarar huɗuba ne. Bayan ya gama fassarar huɗuban ne sai kuma ya zo ya huɗuba da Larabci, haka yake yi. To abin da ya faru jiya, bayan ya gama wannan jawabinsa da ya ce fassarar huɗuba ne, ya tashi ya ce, ya fara kenan, ya ce inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Iya nan ya tsaya, sai ce kai, amma zazzaɓi na ya dawo, mu tada sallah kawai. Sai ce wane, kai za ka yi mana sallah, ba shi ya sallar ba. Haka aka yi sallar kuwa, sai ya zama ba ya huɗu ba. Tun da ba a yi huɗu ba aka yi sallar Juma'a, da ijma'in da malamai da yawa suka nakalto, babu sallar Juma'a in babu huɗu ba. Malamai da yawa sun nakalto wannan. Daga ciki akwai Ibn Abdulbar al-Maliki, yana cewa al-ijma'u mun'aqidun أن الإمام لو لم يخطب بالناس لو يصلوا لا يصلوا إلا أربعة. Yace ijma'i ya kullu cewa liman in dai bai huɗu ba wa mutane ba aka yi sallah, to fa sallar nan sai su huɗu. In sun yi huɗu mai kenan sunanta? Sallar azhar ba Juma'a ba. Haka Ibn Abdul Barr ya faɗa a cikin al-Istidhkar. Ibn Qudama al-Hanbali yana cewa al-khutbatu shartun fil juma'a, huɗuba sharadi ne na sallar Juma'a, la tasihhu biduniha, sallar Juma'a ba ta inganta in ba da huɗuba ba. Kazalika qala Ata, ya ce haka Ata ya faɗa, wa Nakhai wa Qatada wa Thawri wa Shafi'i wa Ishaq wa Abu Thawr wa ashabur ra'i, wala na'lamu mukhalifan illa al-Hasan. Yace haka waɗannan duk malaman aka ruwaito, ya ce ba mu san wani wanda ya saba kan wannan magana ba sai al-Hasan al-Basri. Shi yasa shi ma malamai suka hukunta cewa wannan magana ce karkatacciya shadha wadda shi Ibnu al-Hasan al-Basri yayi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin sallar Juma'a ba ce da huɗu ba. Haka nan ya sake cewa shi Ibnu Qudama, yushtaratu lil jum'ati khutbatani, sharadi ne na Juma'a sai an yi huɗuba guda biyu, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yakhutubu khutbataini, domin manzon Allah yana yin huɗuba guda biyu ne. Fi hadith Ibn Umar, a cikin hadithin Abdullahi dan Umar, wa Jabir ibn Samura, da hadithin Jabir dan Samura. Wa qad qala, kuma manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Wa li'anna al-khutbataini, ya ce kuma saboda wannan hudubar guda biyu uqimata maqamar rak'ataini, an tsayar da su ne a madadin raka'a biyu. Fa kullu khutbatin makana raka'a, ya ce kowace khutba ɗaya cikin guda biyun nan tana matsayin raka'a ɗaya ne. Fal ikhlalu bi ihdahuma, idan aka yi targaɗe wa ɗaya daga ciki, kal ikhlali bi ihda raka'ataini, kamar ayi targaɗe ne wa ɗaya daga cikin raka'o'i guda biyu. Haka ya faɗa Ibn Qudama a cikin Al-Mughni, mujalladi na 3, shafi na 173. Ya ce hadithin Jabir ibn Samura da kuma hadithin Abdullahi dan Umar.
Waɗannan hadithan ingantattu ne, ɗaya na cikin Sahih Muslim, a ɗaya na cikin Bukhari. Hadithin Jabir ibn Samura, Annabi sallallahu thumma yajlisu, sannan ya zauna, thumma yaqumu, sannan ya tashi, fa yakhutubu qa'iman, ya sake wata hudubar ta guda ta biyu a tsaye. Haka Imam Muslim ya rawaito nan hadisin. Hadisin Abdullahi dan Umar, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yakhutubu qa'iman thumma yaq'udu thumma yaqumu kama taf'aluna al'ana. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya kasance yakhutubu qa'iman, yana huduba ne a tsaye, thumma yaq'udu, sannan ya zauna, thumma yaqumu, sannan ya tashi, kama taf'aluna al'ana, kamar yadda kuke yi yanzu. Ana yin huduba guda biyu kenan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar lokacin da Sayyidina Abdullahi dan Umar yake wannan magana. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Ba a sani ba a taba samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko khalifofinsu shiryayyu wani daga cikin su ya taba yin sallar Juma'a ba tare da huduba ba. Na haka ya zama shine abin da yake na gaskiya, ba tare da an yi huduba ba to sallar Juma'ar babu ita. Wajibi ne akan dukkan waɗanda suka yi wannan sallar kowa ya sake sallar azhar ɗinsa. Abu na biyu, wani zai iya cewa ai an yi huduba, tunda an ce inda alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina, ko har zuwa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, iyanan. Sai mu ce to a kaddara an yi huduba, to amma hudubar guda nawa aka yi? Guda ɗaya aka yi, huduba ɗaya aka yi. To ita ma malamai sun ce in kai sallar Juma'a da huduba ɗaya, sallar Juma'ar ba ta ba, ita ma ba ta ba, domin khilafu sunna, sabanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Al-Imam an-Nawawi yana cewa wal jumu'atu la tasihu illa bi khutbataini, Juma'a ba ta inganta sai da huduba guda biyu. Ya nakalto magana al-Qadi Iyad, yace qala al-Qadi dhahaba 'ammatul ulama shirat al-khutbatayn sihhat al-jum'ati, an sharɗanta sai an yi huduba guda biyu kafin Juma'a ta inganta. Haka al-Imam an-Nawawi ya kawo cikin littafin mai albarka al-Minhaj, mujalladi na 6, shafi na 150. An tambayi Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullahu tabaraka ta'ala yaya hukuncin sallah da aka yi da huduba guda ɗaya. Yace yayi sallah a wani masallaci sai ya ga an yi huduba guda ɗaya, sai yace as-salatu ghayru sahihati, yace sallar ba ta ba, wa alayhi an yarji'a, wajibi ne akan liman ya dawo, wa yakhutubu al-khutbata thaniya, yayi huduba ta biyu, thumma yu'idu salata, sannan ya sake sallah, fala budda min khutbataini, ba makawa sai huduba guda biyu, kama fa'ala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzon Allah yayi, wa kuma shartun li sihhati salati, yace hudubobi guda biyun nan shar'i ne na ingancin sallah. An tambayi a Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen akan shi ma huduba, shin Juma'a za ta yi huduba guda ɗaya? Yace la budda li salatil juma'ati min khutbataini, yace ba makawa huduba Juma'a sai mata huduba guda biyu, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yakhutubu lil juma'ati khutbataini, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama huduba biyu yake a Juma'a. Wa yaqulu amma ba'du, yana cewa a cikin amma ba'du fa inna khairal hadithi kitabullah. Sai yace falau tasara ala khutbatin wahidatin, yace da a ce mutum zai takaita akan huduba ɗaya, lakana ala ghairi hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallama, to da mutum baya kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An tambayi a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen har yanzu, aka ce da shi liman ne ya manta, shi mantawa yayi ba kuskure ba, liman ne ya manta yayi hutuba guda ɗaya kawai sai aka tashi aka yi sallah. Yajibu alal imami wal ma'mumina an yu'iduha zuhran, wajibi ne akan liman da mamu su yi sallar azhar, domin dama duk wanda bai samu Juma'a ba me a kansa? Azhar ne a kansa. Haka al-Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ya amsa fatawa a cikin Al-Fatawa Rasail, mujalladi na 16, shafi na 79. Abu na uku na kusa da ƙarshe, a wannan fa in mun ɗauka cewa kenan huduba ne, a ce kawai inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Iyana in mun ɗauka huduba ne, amma haƙiƙanin magana ba yadda za a wani ya zama huduba, dan ba haka hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ba. An tambayi al-Sheikh al-Allama Ibn Baz rahimahullah yaya sharaɗin hudubar sallar Juma'a yake, sai ya ce an ya kuna fiha hamdan lillah, ya zamo akwai yabo wa Allah, wa sana'u ala Allah, da kirari wa Allah, wa shahadatani Da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nan duk sun zo a cikin maganar malamin. Sai ya ce wa wa'dhun nasi wa tadhkiruhu, ayi wa mutane wa'azi kuma ayi musu gargaɗi. To duk hudubar da ba a yi wa'azi a cikin ce ku yi kaza ko ku bar kaza ba, to ba huduba ba ce. Wa ba'dhum ishtarata salata ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wasu malamai ma sun ce dole sai an yi salati wa annabi, to wannan hudubar ba yi salati wa annabi ba. Wa ba'dhum ishtaratu an yuqra fiha ayatun min alqur'ani, ba umarni ba hani ba salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ba ayar alqur'ani a ciki, iya mukaddima ce kawai akai. Sai ya ce zazzaɓi na ya dawo. Kaga da a lokacin kamata yi sai ce to wani ya tashi ya hudubar, tunda shi ba shi da lafiya yanzu ba zai iya huduba ba, sai ya sa wani sai ya huduba, domin ba a ji ba huduba. An fahimta ko? Abu na ƙarshe shine kuma sai ya zama da cewa wanda ya hudubar daban, wanda ya sallar daban. Ita wannan wasu matsala ce. Duk wannan ba sallah ɗaya ne ta faru, duk wannan sallah ɗaya ne faru. To nan za mu yi uzuri, mu yi adalci, saboda malamai sun tafi akan cewa lalle sunnar Manzon Allah shine mai huɗu ba shine mai jan sallah, sai larura ta zo. To sai mu ce larura ne ta zo, tunda ya ce zazzaɓi ne zo. Amma matsalar shine hudubar ita dole sai an yi. Da haka nake cewa a fahimta ta, jiya a masallacin Dutsen Tanshi ba a yi sallar da aka yi ba daidai ba ce, kuma malamai sun nassanta cewa sallar ɓatacciya ce, duk wanda ya sallah a masallacin ya sake sallar juma'a. In wannan fahimtar tamu ba daidai ba ne, to a gyara mana, muna daidai da mu karɓa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah maɗaukaki ya fi mana. Wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.